Inspektan 'yan sanda na ƙasa Kayode ya janye 'yan sanda 40 da ke aikin tsaro da bincike a hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano. Ana zargin shugaban 'yan sanda da ɗauki wannan mataki ne sakamakon binciken cin hanci da rashawa da hukumar ke yi wa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Rahoton Daily Nigerian cewa inspektan 'yan sanda ya ba da umarnin janye 'yan sanda ga kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Usaini Gumel a ranar Alhamis. Wata majiya daga hukumar ta bayyana cewa 'yan sanda da aka janye suna taimakawa sosai a manya-manyan binciken cin hanci da rashawa, sannan suna ba da tsaro a hedikwatar hukumar yaƙi da cin hanci ta Kano da wasu muhimman kayayyaki da aka ƙwace. Majiyar ta kuka da cewa ofishin hukumar da ke binciken shugaban jam'iyyar APC mai mulki na ƙasa kuma tsohon gwamnan jihar Kano yanzu tana cikin rauni. Majiyar ta ce abin ɗaurin kai shine rundunar 'yan sanda ta janye jami'in daga jikin tsohon gwamnan Kogi Yahaya Bello da ta kuma koma ta saurara tsaro a jikin Ganduje domin hana cafke shi. Bayan ga haka yanzu kuma sun janye tsaro daga hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa.